أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yawa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Fararen Darare. Kuma insha Allahu yau shirin wato shiri ne na musamman, musamman dangane da wato shari'ar da ta kaya wanda ya kasance cewa a jiya Juma'a wato alkali ya yanke hukunci a babban kotun tarayya da ke Abuja. To insha Allahu wannan shiri namu musamman shi dangane da abin da ya faru muka kawo muku shi wannan shiri din. Kuma insha Allahu kamar yadda aka saba, yau ma ɗan uwanku Abbas Ladan Magaji ne ke gabatar da shirin. Kuma a yau da yake shiri ne na musamman, da akwai wato bako ko in ce dan uwanmu da muka gayyato, wanda insha Allahu da shi wato zai za mu hangi wannan abu, wato za mu bibi wannan abun kuma mu ji irin mahangarsa, irin ra'ayinsa akan irin wannan shiri. Wannan ba wani ba ne illa wato Mustapha Muhammad Ahmad. Malam, barka da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Insha Allah. To insha Allah, kamar dai da aka sani, wanda abu ne wanda ya bi wato kafafen yada labarai, wanda ya kasance da na wanda suke cikin gida da kuma kafafen yada labarai na duniya, wato musamman daman kan ita wannan ƙadhiya ta al'amarin ta waƙi a Zaria, wanda ya kasance wato a hankali a hankali suna da bibiyan wannan al'amari, wanda ta kai ga cewa har ta kai ga lokacin da wato Malam Zakzaki hafizahullah, wato lauyoyinsa suka shigar da ƙara, ya kasance cewa shi ma aka yi ta bibiyan ƙara ɗin. To a satin da ya gabata, wato Juma'a da ta wuce, shine ya kamata a ce an yanke hukunci. To amma sai alkali bai samu zuwa ba. To kuma sai da yake Hausawa sun ce rana ba ta ƙarya, sai kuma Allah ya sa Juma'a ɗin ta sake zagayowa, wanda Juma'a da ta zagayo shine a wannan rana ce, wato jiya kenan, shi alkali ya yanke hukunci. To ba sai na tsawaita ko na maimaita abin da ya faru ba, saboda me? Saboda abu ne wanda ya kasance duniya ta yada shi, kafafen yada labarai ko ina, duk wani social medias da an riga din an yada wannan al'amari. Kowa yanzu ya san wani stand ake, kuma me alkali ya ce, kuma menene yanzu mutane suke sa ido suke gani. To insha Allah a bisa wannan al'amari ne shi ma akwai wato lauyoyi ko in ce masana wanda insha Allah za mu tattauna da su, su ma mu ji irin nasu ra'ayi. Sannan kuma shi ma dan uwanmu insha Allah shi ma za mu tattauna da shi, shi ma mu ji irin nashi wato mahanga akan irin wannan al'amari. Insha Allah ba tare da na tsawaita ko na ba wato na ƙara tsawaitawa ba, insha Allah Malam Mustapha, to zan so in gabatar da tambaya ne, alabashi in ka gabatar da kanka sai ka ɗora mana kawai insha Allah. To da farko irin za mu so wani irin farin ciki wato za ka nuna mana, wato za ka nuna mana dangane da ita wannan shari'ar da ta gudana a jiya.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Wa alaikum salam.
Na farko, Malam Abbas, zan fara da taya al'umma baki ɗaya waɗanda suka san 'yanci, suke kuma bibiyar 'yanci.
Wato ma'abota 'yanci.
Ma'abota 'yanci. Farko waɗanda suka san 'yanci ɗin, sannan sai suka kasance kuma ma'abota 'yanci ɗin. To ina taya su murna kasantuwar wannan nasara da aka samu. Allahumma waɗannan mutanen ko musulmi ne, ko kuma kiristoci ne, ko 'yan Buda ne, ko Hindu ne, ko ma wane ne, duk wani mutum kai, ko ma ba ma guje ne, duk wani mutum wanda ya yarda da 'yanci, to ina taya shi murna samun wannan nasara da muka yi akan wannan zalunci da aka yi, da kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi addu'a 'yan uwa har ya kawo mu irin wannan. Lalle daga cikin farin cikin da zan nuna shine cewa kamar da kai magana cewa rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya, in ji Bahaushe. Wannan lalle wannan abu al'amari ne wanda a wurinmu ba ƙaramin ci gaba ba ne. Daga cikin abubuwa ɗin na shi wannan, Malam Abbas, idan muka yi la'akari shine wato kowane lokaci al'umma akan ƙoƙari a yi amfani da wani abu a dasa musu wani abu.
Ta wasu hanyoyi waɗanda suke ba hanyoyi ba ne na gaskiya.
Na gaskiya, na'am.
Idan muka ɗauki al'amarin da ya faru a Zaria shekara guda kenan yanzu da muke magana nan, za mu ga cewa lokacin da aka kai wannan harin, an sojoji sun yi amfani ko jami'an tsaro sun yi amfani da bidiyo wanda suka dinga yaɗawa, sannan wannan abu ya tasiri ga wasu. Sannan kuma suka yi dinga amfani da cewa mu ba mutane ba ne masu bin doka. Wannan magana ta yi tasiri daga cikin kwakwalen wasu waɗanda ba bin me ke faruwa ke ba. Sannan irin wannan makida ta makiya ko kuma ta jami'in tsaro a duk inda yake, mutane ba su cika fahimtar ta ba, ba kowa ke fahimtar ta ba. To cikin ikon Allah subhanahu wata'ala sai gashi daga cikin abin da yake na farin ciki, Malam Abbas, gare mu shine cewa yau gashi kotu wanda take daga cikin babbar kotu a Najeriya, High Court, ta zo da magana wanda ta wanke harka Islamiyya tas. Me yasa na ce harka Islamiyya? Saboda wanke jagoran harka Islamiyya shi ne dama wanke harka Islamiyya ne.
Shi ne ƙwarai da gaske. Wanke harka ne, ƙwarai da gaske.
Suka fito suka ce malam bai taka doka ba. Suka fito suka ce an zalunce shi. Suka fito suka ce babu wani wanda wata karina ko wata shaida da ta nuna cewa ga shi inda aka taka wannan doka. To wannan ba ƙaramin al'amari ba ne wanda yau duk irin wannan al'amarin da ake nuna mutane ana cewa ku fa gane cewa waɗannan mutanen ba suna abu ba ne da cewa suna yaƙa 'yan Shi'a. A'a, addinin nan suke yaƙa. Amma mutane sai suke inkari, ko in ce wasu daga cikin mutane sai suke inkari, wasu kuma sun fahimta a'a, saboda ƙin gaskiya da rufe ta da lulluɓe gaskiya da toshe kunnuwa daga duk abin da yake na gaskiya, ko in dai ba daga wurinsu ya fito ba, so za su rufe kunnensu kuma su nuna ma duniya cewa wannan abun ƙarya ce.
Ƙin gaskiya.
To sai gashi cikin ikon Allah subhanahu wata'ala ya nuna cewa yau gashi kotu wadda ke kare dokoki.
Allah shiga bata da yake ina ganin ga barista nan zai shigo mana fili din, wato Barista Festus Okoye. Ina ganin insha Allah bari mu dan dakatar da kai haka, alabashi mu ji shi ma ta bakin barista din.
Na.
To. Hello?
Hello.
Barista, barka da warhaka.
Barka.
Ya ƙoƙari, ya ayyuka?
Mun gode Allah, sannu da
To masha Allah. To barista, akwai 'yan tambayoyi haka wanda insha Allah muke so za mu dan gabatar maka, wanda kuma masu kallon mu za su so su ji menene wato irin amsan da wato koko irin abin da zai fito daga bakin ku haka insha Allah. To barista, za mu so mu je wato ƙarin bayani dangane da ita wannan ƙarar, wato da kuma hukuncin da kotu ta yanke akan ita wannan shari'a ɗin, wanda ya kasance cewa daman ku ne wato lauyoyin da kuke wakiltar Malam Zakzaki Hafizahullah, wanda ya kasance a satin da ya gabata ba a sami yanke hukunci ba, aka ce sai rana ita, wato sai a jiya Juma'a kenan. Kuma Allah ya sa jiya ɗin an je kotu, kuma ga irin hukuncin da kotu ɗin ta yanke. Ba mu sani ba ko me wani ƙarin bayani za ka yi dangane da shi wannan hukuncin da kotu ta yanke?
Ban ji ba?
Na ce wani ƙarin bayani za ka yi dangane da shi hukuncin da kotu ta yanke a jiya dangane da ita wannan shari'a ɗin?
Eh, well, hukunci dai da kotu ta yanka shine cewa ka san dai na farko karan da muka yi a kan wannan magana Abuja, a Federal High Court Abuja, shine cewa muna neman kotu ta ce muna neman kotu ta yanke hukunci akan cewa riƙe shi malam da ake yi a Abuja da matan shi ba kan ka'ida ba ne. Ya kamata kotu ta ba da oda cewa a sake shi, a sake matan shi. Kuma dama mun nemi kotu, kuma mun nuna ma kotu dama cewa sojoji sun shiga gidan shi a nan Kaduna, sun an ƙone gidan, an rushe gidan kamun aka kama shi aka je aka kulle. Kuma an je an kulle shi tun shekarar da ta wuce, ya yi kusan shekara ɗaya kenan yanzu a kulle. Kuma in za ka yi haka tuna, ka san ita federal government, lauyoyinsu da suka zo suna cewa wai riƙe shin da ake yi ai don ana riƙe shi kamar suna ana riƙe shi don Akwai threat akan life nashi, rayuwar shi, akwai threat akan rayuwar shi, shi yasa suke riƙe shi.
Na'am.
Amma kotu jiya, hukuncin da kotun ta yanka shine cewa ita bata ma taɓa jin irin wannan bayanin da za a ce ana riƙe mutum a don dole, ana riƙe shi wai don akan wai akwai threat zuwa ga ran shi.
Na'am. Haka.
Particularly cewa in wannan case din, shi Sheikh ya riga ya nuna cewa da ya kawo karar nan, ya nuna cewa shi bai yarda da riƙe shi ba. Of course, zaka tuna cewa da masu federal government ce shi ne ma ya dama ya ce a riƙe shi, kar a sake shi, so that gwamnati za ta iya ta kula da shi. To ita kotu ta ce wannan gaskiya ba ta taba jin irin wannan magana ba, cewa za a ce mutum ya ba da kanshi kuma ya ce a riƙe shi, gashi nan kuma ya kawo kara cewa a'a, yana so a sake shi.
Haka ne.
So kotu ta ba da order cewa a sake shi. Of course, don gidan shi da aka ƙone kuma aka rushe, it means that ba inda zai ba in an sake shi ma yanzu ba shi da gidan da zai shiga, zai tashi ya je ya shiga. So akan haka ne kotu ta ba da umarni ko kuma ta ba da order cewa a cikin kwanaki 45 bayan wannan order da ta bayar, wannan judgment ta bayar jiya, dole ne a sake shi.
Na'am.
A cikin wannan lokacin da ita federal government dole ne ta nemi gidan da za a kai shi a je a sa shi, kuma za a ba shi masu tsaro da za su zauna a gidan, so that in dai akwai ko da akwai wani threat ne akan rayuwar shi, wayannan masu tsaro din za su tsare shi akan wannan. So order da kotu ta bayar kenan, jawabin da yake.
To, barista, duk da cewa ita wannan kotu jiya ta yanke hukunci kuma kamar yadda kuka faɗa, wani tambaya da ya kasance yawanci yana cikin kwakwalenmu da kuma masu kallo, cewa me yasa wai mafi yawan shari'a suke ɗaukan wato lokaci ne ba a yi hukunci ba a wato a waɗansu kotuna?
Eh to, ka san wani lokaci akwai abubuwa da yawan da suke faruwa, kamar wannan case din ne.
Na'am.
Wannan case din mun shigar da wannan case din na ga tun sometime in April, watan 4 ne ko watan 5 ne muka shigar da wannan case ɗin.
Na'am.
Da muka fara zuwa, ita federal government lauyoyinsu ba su samu sun shigar da takardun da ya kamata su shigar da shi ba.
Na'am.
Aka suka zo suka roki a daga musu kafa, kotu ta yarda ta daga musu kafa so da za su iya shigar da takardun da ya kamata su shigar da shi. Bayan da aka yi wannan, sai muka zo muka kai lokacin da kotuna suna zuwa hutu, that is sometime around July, August kenan.
Na'am.
Kotu ta je hutu na wata 2. Bayan wannan hutun da aka je na wata 2, of course kotu ba za ta zauna lokacin hutu ɗin nan, kotu ba za ta zauna ba, ba za ta saurari wani kara ba.
Na'am.
Sai dai maybe in an shigar da sabbin kara, kuma shi alkalin da yake sitting din ana ce da su vacation judges, that is alkalin da suke zama a lokacin da ake hutu kenan. Even though in our own case, shi wannan alkalin da muka yi wannan case ɗin a gaban shi, shi ma dama ya he was shi ma he was wani shi ma alkalin da ya zauna lokacin hutu ne, amma don bai kamata duk cases da suke gaban shi wanda ba lokacin hutu ne aka kawo ba, bai kamata ya je wayannan cases ba. Shi yasa kaga an daga case din, an yi kusan 3 months ba ji karan nan ba. Da muka dawo ranar da ya kamata a ji karan kuma, shi bayan aka ji karan, shi alkalin ya ba da shawara cewa wannan case din ya kamata da an je an zauna an gani ko za a iya sasanta magana.
Na'am. Na'am.
Muka dawo muka saurari ita federal government ko za su yi wani abin da ya kamata akan magana yadda za a yi dai a samu sulhu akan magana, amma dai ba su yi wani abu ba. Shi yasa muka koma makon ta wuce muka je akan cewa shi alkalin ya yi delivering judgment din, but unfortunately bai samu ya zauna ba. Kamun jiya muka koma, alkalin ya samu ya zauna. So wani lokaci abubuwan da suke faruwa shine ba wani lokaci zai gani maybe an je kotu, lawyer wannan lawyer ya zo amma wancan bai zo ba, ya rubuta wasika yana nema a daga mashi kafa, ko kuma sai ka gan alkali shi bai zauna ba, ko kuma dai wani abu ne zai faru, sai ka ga case ba samu an ji kara ba.
Na'am.
Sai ka gan abubuwan da suke sa wani lokaci sai ga an shigar da kara, sai a daɗe ana yi, a daɗe ana yi, ba samu an gama ba.
Na'am. Haka ne. To barista, da yake wato ita wannan shari'a ɗin ya kasance lalle ta ɗauki hankalin wato mutane a duniya, ba ma iya Najeriya kaɗai ba.
Eh, wannan gaskiya ne.
Ya kasance lalle kafafen yaɗa labarai na cikin gida da kuma na duniya baki ɗaya sun ta wato yaɗa shi wannan labari. Kuma yanda ya kasance cewa shi wannan wato shari'a da hukunci da kotu ta yanke, mutane suna ta tofa albarkacin bakinsu ta yadda suke cewa to tun daga shi ga hukuncin da kotu ta yanke, to bara su gani cewa menene kuma ita kuma wato gwamnati za ta yi. Don mafi yawanci a wa'insu lokuta za ka ga cewa wato gwamnatoci ba su cika ɗaukan wato ita hukuncin wato da kotu ta yanke wato da wani muhimmanci ba. To ko me za ka ce dangane da haka?
Ka san gaskiyar magana shine wannan gwamnatin Buhari akwai wannan problem, gaskiyar magana. Domin na san cewa ba wannan case kawai ba, akwai cases daban-daban da aka yi oda aka ce a sake mutum, sai ga gwamnati sai ta ƙi ta sake shi. Bai kamata a ce ana haka ba. Domin duk wani gwamnatin demokradiyya kamar namu, ya kamata ita kundin tsarin mulki ta kasa ita ne ya kamata ana bi. Kuma ita kundin tsarin mulki ta kasa ta ba ita judiciary, wato kotuna kenan, dama duk wani maganan da ya zo gaban kotu, kotu ta yanka hukunci, hukuncin nan ya kamata ko da wane ne bi hukuncin nan. Amma wannan gwamnatin gaskiya ba mu gan ta nuna cewa tana da wannan da zuciyar da za ta iya ta dinga bin hukunci in kotu har ta yanka hukunci akan magana ba. Mu dai abin da za mu yi, za mu zauna dai mu saurare su mu gan abin da za su yi. In ba su yi abin da ya kamata ba, duk wani abin da ya kamata mu yi domin mu gani cewa wannan odan da wannan alkalin ya bayar, an samu oda ɗin nan, an samu an sake shi malam da matan shi, duk abin da ya kamata mu yi dai gaskiya za mu yi. Domin yanda duk duniya ta riga ta sani, shi wannan bawan Allah an riƙe shi tun shekara ɗayan da ta wuce aka kama shi, har yau ba kotu aka kai shi ba, ba an ce yayi wani laifi ba ne, ba abin da aka ce yayi, kawai an kama shi aka riƙe shi. Gashi na yanzu yadda muka faɗa, muka wannan kwanakin baya muka faɗa cewa muka samu ganin shi, mun gan cewa a hankali a hankali cikin shi dai ga ciwon da raunin da ya sustaining during attack din na Kaduna, kafan shi dai guda ɗaya har yanzu abin sai a hankali, idanun shi ma ana consistent treatment akan idanun shi, but he needs, ya kamata a ce ya samu proper medical attention. Ka gane nufi na?
Haka ne.
Ya kamata a ce ya samu proper medical attention, kuma in har yana tsare a hannun gwamnati, gaskiya wannan medical attention da ya kamata a ce ya samu ba zai samu ba. So duk abin da za mu yi, wallahi za mu yi mu ensure cewa wannan order din, gwamnatin Najeriya ta bi wannan order din. In ba ta bi wannan order din ba, gaskiya za duk dai abin da ya kamata mu yi dai, ya na riga na faɗa, za mu yi.
Haka ne. To barista, da yake ka riga ka yi bayanin cewa to duk matakin da wato ya dace za ku ɗauka in ko da a ce ku gwamnati bata bi ita wannan doka ba, musamman yadda ka yi bayani yadda wato yadda ita gwamnati, musamman wannan gwamnatin da ake kira gwamnatin demokaradiyya, da kuma irin wato yadda take wa shari'a ko doka yadda take mata hawan kawara. To tambayar da za mu so yi a nan shine kamar magana biya diya wanda kotu ta yi magana ta ce a biya malam. To wani ƙarin bayani za ka yi mana dangane da shi wannan diya ɗin da kotu ta ce a biya su malam?
Eh, to ka san cewa lokacin da muka shigar da karar nan, abin da muka nema kotu, oda da kotu da muka nemi kotu ta yi shine ta sa a biya diya na biliyan guda 1, matan shi ma biliyan guda 1. Now dokan ƙasar nan, in ka duba ita constitution, that is kundin tsarin mulki ta kasa, akwai a rubuce cewa bai kamata a ce an kama mutum an riƙe shi ba wai ya aikata wani laifi ba ne, ko ba haka ba?
Haka ne.
In har za a kama mutum a tsare shi, dole ne a nuna cewa wannan mutum da ya aikata laifi, ko ana binciken cewa akwai karin da aka yi a kan shi, ana binciken maybe akwai wayansu abubuwan da ake bincike da za a iya zai iya nuna cewa akwai wani dai laifin da ya aikata, ko kuma an kama shi ya aikata laifin ne, ko kuma kotu ne ta ba da oda cewa a kama shi a riƙe shi. Ka gane nufi na?
Na fahimce ka.
Ita kundin tsarin mulki ta Cewa tana cewa in har an kama mutum an riƙe shi ba da umarnin kotu ba, ko kuma ba dai cewa an riƙe shi domin ya aikata wani laifi ba, in har ya zo gaban kotu ya nuna cewa riƙe shi da aka riƙe shi ɗin nan bai kamata ba, ko kuma bai cancanta ba, ko kuma ba an bi ka'ida ne aka riƙe shi ba, kotu tana da dama da za ta iya ta ce a biya shi diya akan riƙe shi nan da aka yi. To abin da muka kawo, one of the prayers da muke yi a gaban kotu kenan, cewa riƙe shi da aka yi da riƙe matarsa da aka yi ɗin nan na tun shekarar da ta wuce har yanzu, ba don cewa ya aikata wani laifi ko da wani dalili ba, ya kamata kotu ta yi ta making wannan order din. Yadda na faɗa dai, abin da muka nema gaban kotu, mun nema cewa ta yi making order cewa gwamnati ta biya shi 1 billion naira, da matan shi ma a biya ta 1 billion naira akan riƙe da aka yi. Amma ita kotu din, bayan da ta duba abin da ya ce ya kamata gwamnati ta biya su biliyan 25, a biya shi malam miliyan 25, 25, matan shi ma miliyan 25. So magana dai kawai kenan.
Na'am.
To barista, kusan tambaya da zan ce kila ko tambaya ta kusa da ta ƙarshe ko tambaya ta ƙarshe shine, kamar yadda ya kasance kuka gani kuma da aka ji labari, yadda ya kasance daman duk wani ma'aboci 'yanci wanda a ina yake, gabas yake ko da yake ko arewa yake ko yamma yake, a dai duniya baki ɗaya, lallai jiya yadda ya kasance kotu ta yanke wannan hukunci, sun ji daɗi kuma sun yi murna da yadda suka ga cewa kotu ta yi adalci akan wannan hukunci. To kuma suka nuna cewa lallai malam ya yi nasara akan wannan al'amari. Kuma ku waɗanda ya kasance ku ne lauyoyin da kuka tsaya wa malam, to za mu so mu ji cewa musamman ta bakin ka cewa wani irin daɗi ka ji ko wani irin farin ciki ka ji a bisa wannan nasara da kuka samu a kotu.
Rawa ma na yi jiya malam. Wallahi rawa na yi jiya, domin tun watan Disamba na shekarar da ta wuce. Aikin da muke kai kenan.
Haka ne.
Tun watan Disamba. In za ka iya ka tuna lokacin da ita gwamnatin Kaduna ce ta kafa wata wai Judicial Commission of Inquiry. Tun lokacin nan muka fara neman cewa, lokacin abin da muka gaya musu shine cewa ya kamata kuna kare mutum a gaban Judicial Commission of Inquiry, ba ku bari mun gan shi ba, ba ku bari shi ya zo an ji shi na shi bayanin akan abin da ya faru ba. Duk wayanda suke kare shi kun bari su sun zo sun yi maganganun da ya kamata su yi, shi kuma ba ji shi ba, ba shi dama ya zo ya faɗa nashi wannan ba. Ai bai kamata haka ba.
Haka ne.
Aka yi ko ba haka ba?
Haka ne.
Tun lokacin muka fara wannan maganar, tun lokacin muka shigar da dama, mun bi abin cewa za mu gan abin da zai faru a Judicial Commission of Inquiry din. Amma da muka gane cewa Judicial Commission of Inquiry din ba dai suna nema ba, dama ba wani aikin kirki za su yi ba ne. Da muka gane cewa ba wani aikin kirki suka so su yi ba, shine muka shigar da wannan case din a gaban Federal High Court a Abuja, muka sake shigar da wani kuma a Federal High Court a Kaduna, neman cewa kotu ta ba da oda cewa riƙe malam da ake yi ɗin nan ba akan ka'ida ba, ya kamata a sake shi. Gaskiyar magana shine wannan aikin shine muke kai for close to 7 or 8 months wannan da suka wuce aikin kenan. So gaskiyar magana shine na san cewa dukkan lauyoyin da muke ciki wannan magana jiya ban da kotu ta ba da wannan oda, rawa kawai ni ba ni na yi ta rawa ne. Mun ji murna sosai, mun ji daɗi sosai, domin wannan kotun ta nuna cewa gaskiyar magana shine in wani ɗan Najeriya kana da matsala ko kuma kana da problem, ko da da gwamnati ne ko da da wane ne, in ka kawo kuka gaban kotu, kotu za ta iya ta yi maka adalci yadda ya kamata. So mun yi murna sosai.
Haka ne. To barista, mun gode ƙwarai da gaske. Barista, mun gode.
Na gode.
To mun gode ƙwarai da gaske. To yan uwa masu kallon mu, mun ji dai abin da barista ya ce, wato Barista Festus Okoye, ko in ce Maxwell, wanda ya kasance cewa shine ya jagoranci lauyoyin da ya kasance suka tsaya a wannan shari'a da aka yi. Kuma alhamdulillah mun dai ji bayanin da ya yi. To mun gode ƙwarai da gaske. To gare ku masu kallo kuma yan uwa masu, kamar yadda aka sani, insha Allahu, wato in lokaci ya yi akwai, ko da ke tun ma yanzu wato WhatsApp ɗin mu a buɗe yake, ta yadda ya kasance mutane za a iya turo sako. Kuma da Allah, kamar yadda muke sanarwa cewa wannan WhatsApp ba kira ba ne, sako ne za a ringa turowa, wanda insha Allah kuma za a karanta shi kamar yadda Aka rubuto, kuma masu saurare za su ji abin da wato mai sako ɗin ya aiko da sakonsa. To, insha Allah za mu dawo ga shi malamin namun, wato Malamin Mustapha. To, Malam Mustapha, kafin ya kasance cewa mun baka dama ka ci gaba da wannan bayani da ka ɗauko mana, da yake akwai ɗan hutu da muke so za mu leƙa haka.
Gaskiya ne.
Wanda insha Allah in mun tafi hutu ɗin mun dawo, sai kuma ku ɗora daga inda kuka tsaya.
To.
To, insha Allah, yan uwa masu kallo, kamar yadda aka sani, mukan ɗan leƙa hutu haka, wanda insha Allah in mun dawo kuma za a ci gaba wato da jinmu da kuma ganinmu da kuma jin wato wannan bayani ko wannan shiri na musamman akan ita wannan shari'a da ya kasance babban kotun Abuja ta yanke a jiya. Insha Allah da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu, ku biyo mu.